العالمين، نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له في أرضه وسمائه، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله وخيرته من خلقه، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وذرياته ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم الدين. Bayan haka ina mana gaisuwa ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullah. Ina jin ba sai kawo wannan ba, ko Allah ya saka da alheri. Yau yini ne na Litinin, 3 ga watan Sha'ban, watan 8 a ƙididdigar watanni na kalandar musulunci a wannan shekara ta 1424 bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina. Wanda nake zaton 28 ne ko da tara ne? 29 ga watan 9 shekara ta 2003 miladiya. Ina farin cikin kasancewa ta tare da 'yan uwana ɗalibai, kuma na damu matuƙa saboda lattin da na yi waɗansu ku suna cikin zafi matuƙa ƙwarai da gaske. Ubangiji ta'ala ya mana gamdakatar wajen faɗin daidai da kuma aikata daidai. Ubangiji ta'ala ya mana jagoranci kan cewa duk abin da za mu faɗa ya dace da yardarsa, ya kuma dace da abin da manzansa da daɗinsa shugaban annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ya isar da al'umma a cikin shekaru 23 da ya yi na annabci. Kuna tattaunawa a tsakankaninku da juna kan cewa zuwa 10:30 ko zuwa 11. Ina jin ba ku yi min adalci ba, da za ku yi min adalci sai ku tambaye ni, tunda ni ba goro ba ne irin kuma gidanci ne. Bizar da na samu ta zuwa 11 ce ko zuwa 12 ko 10:30. Allah ba ku haƙuri, ba ba'a nake muku ba, na faɗa dan raha. A taƙaice dai ni dan wanku ne ɗalibi, ko da ba a wannan jami'ar ba, ko da a wata jami'ar ce ta daban, kuma ko da a wani matakin karatu ne na daban, sabanin wanda ya shafi wanda da dama daga cikin ku suke ciki. Farkon wannan lacca, kamar yadda aka ce, albishir ga 'yan uwa mata. Da haka duk bayanan da na tattaro, galibi na tattara su ne ina mai kaddara cewa adadin da ke gabana na mata zai tsara na maza yawa. Babu laifi ya kasance akwai namiji, domin duk cikin mu nan muna da dangantaka da mata, ko ta haifayya su haife mu ko in mun haifa, ko ta ƴan uwantaka su zama yayyen mu ko ƙannen mu. Dole dai muna da dangantaka da mata, don haka abin da muka ji a matsayin mu na waɗanda muke da alaka da mata za mu iya isar musu. Na kafa zancen maganar zuwa kashi uku, da zai kai biyar, amma dai saboda mun fara da wani gaban take ta a uku. Kashi na farko, wani ɓangare na haƙƙoƙi da addinin musulunci ya tabbatar wa iya mace. Addinin musulunci ya tabbatar wa ya mace dangi na haƙƙoƙi daban-daban. Kaɗan daga cikin su ga su kamar haka. Na farko, tabbatar masa da kasancewarta bil'adama irin yadda ɗa namiji yake a matsayin bil'adama. Da mace da namiji dukkanin su ɗan adam ne. Hasali ma ɗan adam baya zama ɗan adam sai da waɗannan ɓangarorin guda biyu, ɓangaren mace da ɓangaren namiji. Allah ce: ya ayyuhan nas inna khalaqnakum min dhakarin wa unsa waja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu inna akramakum 'inda Allahi atqakum inna Allaha 'alimun khabir. Ya ayyuhan nas ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa bassa minhuma rijalan katiran wa nisaa واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. هو الذي خلقكم من نفس واحدة وجعل منها زوجها ليسكن إليها. Mace da namiji bil'adama ne su duka, don haka kasancewar an tabbatar da ɗan adam takarta, wannan wata dama ce da ya mace ta samu a cikin musulunci irin wadda ta rasa a cikin waɗansu addinai ɗin daban ba musulunci ba, wanda suke tattaunawar shin mace mutum ce ita ko dabba ce. Bayan an tafka muhawara mai tsawo, aka fita da sakamakon cewa eh, mutum ce amma nakasashe.
Tauyayye, an halicce ta kawai don ta zanto baiwa ga ɗa namiji. To kaga wancan mummunan sakamako ne da waɗansu addinai suka kai gare su, ba addinin Musulunci ba. Addinin Musulunci da ya kalle mu gaba ɗaya a matsayin mu na bil adama sai ce: "Inna akramakum indallahi atqakum." Mafi kimar ku da darajar ku a wurin Allah shine wanda ya fi dan uwansa kiyaye dokar Allah, wanda ya fi dan uwansa tsare dokokin Allah. Shi yasa Fir'auna, duk da kasancewarsa ɗa namiji, ko kusa ba za ka haɗa kimarsa ba da ta matarsa Asiya, tunda shi kafiri ne, ita mummuna ce, wadda ta muka ta "Rabbi ibni li indaka baitan fil janna wa najjini"
Da wuri ba kamar yadda aka shirya.
Wannan ya faru saboda wasu ‘yan matsalolin Fir'auna wa amali wa najjini min alqawmi zalimin. Dan haka wannan haƙƙi na farko kenan. Na biyu, karɓar imaninta idan ta yi, irin yadda ake karɓar imanin ɗa namiji. Irin yadda aka ambaci mummune da suna mummune a matsayinsu na maza, aka ambaci mata da suna mummune a matsayinsu na mata. Wal mu'minuna wal mu'minatu ba'dhum awliya'u ba'd ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar wa yuqimuna as-salata wa yu'tuna az-zakata wa yuti'una Allah wa rasulahu ulaika sayarhamuhum Allah inna Allah azizun Hakim. Allah ce mummunai mazansu da matansu sashin su mataimaka ne ga sashi, masu tallafa ma sashi ne. Dukkanin su suna umarni da kyakkyawan aiki kuma suna hani daga mummuna, sannan kuma suna tsayar da sallah, suna bayar da zakka, suna da'a ga Allah, suna da'a ga manzon tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Irin waɗannan su ne waɗanda Allah zai ji kansu. Lallai Allah shine aziz, mabuwayi, wanda ba abin da ke gagararsa, sannan kuma Hakim, mai hikima a cikin al'amuransa. Abu na uku, sakamako na lahira, irin yadda Allah ya alkawarinsa ga ɗa namiji idan ya yi imani ya yi aiki na gari zai dace da aljanna ta firdausi, haka aka yi irin wannan alkawarin ga ya mace ba tare da bambanta su ba. Ubangiji ta ala ce a wurare daban-daban, kaɗan dai daga cikin su: man amila salihan min zakarin aw unsa wa huwa mu'minun falanuhyiyannahu hayatan tayyiba wa lanajziyannahum ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malun. Allah ce dukkan wanda ya aikata aiki na gari alhali yana mummuni, mace ne shi ko namiji, za mu rayar da shi da daɗin rayuwa a nan gidan duniya, sannan kuma mu yi masa sakamakon mafi kyawun abin da ya aikata a gobe kiyama, ranar lahira. A nan sai Allah ce min zakarin aw unsa, ko mace yake ko namiji. A Ali Imran sai Allah ce fastajaba lahum rabbuhum anni la udi'u amala amilin minkum min zakarin aw unsa ba'dukum min ba'd فالذين هاجروا وأخرجوا من ديارهم وأوذوا في سبيلي وقاتلوا وقتلوا لأكفرن عنهم سيئاتهم ولأدخلنهم جنات تجري من تحتها الأنهار ثوابا من عند الله والله عنده حسن الثواب. Abinda ayar take cewa fastajaba lahum rabbuhum, ubangijin su ya ansa musu, su duka ɓangare biyu, mace da namiji, ya ce da su anni la udi'u amala amilin minkum, ni ba zan tozalta aikin mai aikin cikin ku ba, min zakarin aw unsa, mace ko namiji, ba'duhum min ba'd, ay sashi su yan uwan sashi ne. Da haka fallazina hajaru, waɗanda suka yi hijira, wa ukhriju min diyarihim, aka fitar da su daga gidajensu, wa udu fi sabili, aka cutar da su dan sun bi tafarki na, wa qatalu wa qutilu, suka kashe a fagen yaƙi, su ma aka kashe su. Mai sakamakon su? La ukaffiranna anhum sayi'atihim, zan kankare ƙananan kurakurai da suka yi, ƙananan zunubai da suka yi, wa la udkhilannahum jannat, zan shigar da su aljanna bayan aljanna, tajri min tahtiha al-anhar, wadda ƙoramu ke gudana ƙarƙashin lambunanta da benayenta da gidajenta. Thawaban min indillah, sakamako ne da lada daga wajen Ubangiji. Wallahu indahu husnul thawab, a wurin Allah ne mafi kyawun lada yake. Abu na huɗu, addinin Musulunci ya ceci ya mace daga barazanar kisa, kisa irin wanda ake mata a lokacin jahiliya. Mutanen jahiliya suna ganin aibu ne mutum ya haifi ya mace, kaskanci ne, tozalta ne a ce matarka ta haifar maka ya mace. Da haka idan aka haifa mutum ya mace, yakan samu kansa ne ɗaya cikin matsaloli guda biyu: ko dai ya ci gaba da riƙe ta ya barta da rai, idan ya so kuma a rinka masa ba'a, ana zaginsa, ana hantararsa, ko kuma ya kashe ta. In kuma ya tashi kashe ta, yakan haƙa rami ne ya binne ta da ranta. Kaga ƙarshen fir'aunanci kenan da tozaltawa da wulakantarwa ga ya mace, abin da ayoyi suka yi bayanin sa kenan a cikin suratul Nahl.
Wa idza bushira ahaduhum bil unsa dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhim yatawara min al-qawmi min su'i ma bushira bih ayumsikuhu ala hunin am yadussuhu fi turab ala sa'a ma yahkumun. Ɗaya daga cikin su idan yi masa bishara cewa matarsa ta haihu kuma ya mace ta haifa, zai yi ni fuskarsa a murtike, baki irin yana cikin bakin ciki da damuwa. Ya tawara min alqawmi, in ya ga danginsa ma sai ya ɓuya, in ya ga abokanansa ma sai ya ɓuya. Min su'i ma bushira bihi, saboda munin bisharar da aka masa yau cewa an haifa masa ya mace, sai kaskanci ne. Kuma suna da uzuri irin nasu na jahiliya da suke baiwa kansu, domin duk ɗan adam baya aikata wani abu ko munin sa sai ya nemi dalilin da zai kare kansa da shi. Sai dai ko dalilin ya zama na gaske ko ya zanto ba na gaske ba, ko ya zanto mai ƙarfi ko ya zanto mai rauni. Suna da dalilai daban-daban. Dalili na farko suka ce ya mace ba a fita yaki da ita, ita ce ma zaune ce. To me amfanin mutum ya ta hidimarta tun tana yarinya har ta girma? Ba za ta ɗauki kwari da baka ta taya yaki ba, ba za ta shahara ba a wajen yan farauta. Sai da ka zance namiji ya shahara a farauta ya zama sadauki a wajen yaki, amma ba ya mace ba. To saboda haka tunda ba ta da wani amfani, to me amfanin ta ba a kashe ta ba? Haka waɗansu suka ɗauka. Waɗansu kuma suka ce a'a, rayuwa ta Larabawa akwai yaƙi yaƙi a ciki, kuma galibi idan an yi yaƙi akan kama matan mutum da 'ya'yansa a riba sai su a matsayin fursunonin yaƙi. To wani ya ce shi da a ce ƴarsa ta zama baiwa har gara mai kashe ta da kansa ya huta, dan yana ganin kasantuwar ta baiwa ƙarƙashin wani wulakanci na tozarta. Shi a tunaninsa wannan gata ya mata idan ya kashe ta. Har ɗaya daga cikin su yake cewa ya mace dama abu guda uku ne ke rufa mata asiri ya mata sutura: ko dai tana da uban da zai tsaya ya kare ta da ƙarfin tuwo, ko tana da mijin da zai tsare mijinta da ƙarfin tsiya, ko kuma ƙasa ta binne ta ta ɓoye ta daga dukkan waɗansu 'yan ta'adda, ballantana a ganta ma a yi mata ta'addanci. Yace to wanda ya fi tabbas cikin guda uku nan shine ramin da zai ɓoye ta, ba na haƙa rami abin da ta shi kenan. Amma uba ɗin kila a iya fin ƙarfin shi duk su ɗaukan takarsa, miji ɗin kila ya iya wata rana baya nan a iya fin ƙarfin sa, amma idan ƙasa ce ta binne ta kaga ta riga ta kare ta daga dukkan wani hari na mahara, shikenan an riga an rufa mata asiri. Ma'ana suna baiwa kansu uzuri na halaccin kashe ya mace. Ubangiji ta'ala ya hikaito wannan magana dan nuna da irin aikin da suka yi, dan labarta mana mummunan aikin da Laraba suke a lokacin jahiliya. Ɗaya daga cikin su kowa yake in ya ga mutane min su ima bushra bihi ayumsikuhu ala hunin am yadussuhu fi turab. Shin zai ci gaba da riƙe wannan abin da aka haifa masa bisa kaskanci da wulakanci, ko kuma ya binne ta cikin kasa? Sallafi ala sa'a ma yahkumun. Ya muna da irin hukuncin nan da suke yi ba daidai ba ne. Allah ya saukar da ayoyi cikin Alkur'ani ya hana kisa, ya hana binne ƴaƴa mata da ransu, aka sama mace yancin ta rayu a ban kasa irin yadda ɗan namiji ke rayuwa a ban kasa. Aka nuna nawa masu wancan mummunan aiki, aka nuna aikin su mummuna ne, ta'addanci ne, bai kuma dace ba. Ubangiji ya tunawa ƴan adam a matsayin su na ƴan adam gaba ɗaya ni'imomin da ya musu, kuma ya kasa su cewa gida huɗu ne su bil adama a ban kasa, musamman dai ma'aurata kashi huɗu ne. Kashi na farko waɗanda Ubangiji ta'ala ya ba su ƴaƴa maza da mata a haɗe, ga ƴaƴa maza da mata. Kashi na biyu waɗanda aka ba su mata kaɗai. Kashi na uku waɗanda aka ba su maza kaɗai. Kashi na huɗu waɗanda ba a ba su maza ba, ba a ba su mata ba, ba su da kowa. Ya kuma nuna hakan kasafinsa ne, kisma ce ilahiyya, budget ne na musamman daga wajen Allah ya tsaro wa duniya ta tafi akai. Nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayatid dunya. To da ya tashi ba da labarin wannan kasan, kila in kai za aka ce lissafa mana wanne ne na farko, sannan na biyu, sannan na uku, sannan na huɗu. Kila a kan zuciya da na dan adam ya ce to na farkon su shine wanda aka ba maza da mata, na biyu wanda aka ba maza kadai, na uku wanda aka ba mata kadai, na huɗu sai ya zanto cewa wato wanda ba ya da komai kenan. To da Allah ta su lissafin shi ba haka ba, sai ya fara ambatan wanda aka ba mata. Ga ayatin cikin suratul Shura, Allah ce lillahi mulku samawati wal ard yakhluqu ma yasha yahabu liman yasha'u inatha wa yahabu liman yasha'u dhukur aw yuzawwijuhum dhukuranan wa inatha wa yaj'alu man yasha'u aqima innahu alimun qadir. Mulkin kasa da sama duk na Allah ne, shi ke halittar irin abin da ya ga dama. Ya baiwa waɗanda ya so ‘ya'ya mata, sai aka fara lissafa mata. Ya baiwa waɗanda ya so gardawa, ‘ya'ya mata ce. Aw yuzawwijuhum dhukuranan wa inatha, ya garwaya wa waɗansu ko maza da mata a haɗe. Sannan wa yaj'alu man yasha aqima, wanda Allah ya ga dama sai ya mai da shi bakarare wanda baya haihuwa. Sai ce innahu alimun qadir, Allah masani ne sannan mai kudura ne. Cikakken sanin sa yasa yana da hikimar da ta sa yayi haka, sannan kuma cikakkiyar kudurarsa ce ta sa ya samar da duniya a bisa ga wannan tsari.
Al-Imam Ibn al-Qayyim a cikin littafin Tuhfatul Mawdud bi Ahkamil Mawlud ya ce fara lissafa ‘'ya'ya mata kafin a ambaci maza a fakaice kamar mayar da martani ne ga mutanen jahiliya, cewa tunda ko a lissafin ku kun mayar da mace ita ce lissafin baya, a wurin Allah bare ya kawo ta gaba. Ya fara ambatanta don ya mayar da martani game da mugunyar aƙidar mutanen jahiliya. Kaga a nan gurin akwai karramawa ga ya mace. Sannan ya sake yin bayani wata balaga ta Alqur'ani mai girma, cewa a lissafi an fara ambatan mace kafin ɗa namiji. To sai dai kuma a cikin lafazin ‘'ya'ya mata sai aka cire alif da lam, a cikin lafazin ‘'ya'ya maza kuma sai aka sa alif da lam. Ma'ana ya habu liman yasha'u inatan wa ya habu liman yasha'u az-zukur da alif da lam. Wato kamar ya namiji tun da an sa shi a baya a lissafi sai aka ƙara masa alif da lam dan kada shi ma ya zama kura baya da yawa, bai nesa da yawa ba. Mace da aka gabatar da ita a farko sai aka cire alif da lam. Ma'ana da akwai balaga ta Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Abu na biyar, Ubangiji ta'ala ya baiwa mace kaso wanda ya dace da ita ta rabon gado, irin wanda a lokacin jahiliya ‘'ya'ya mata ba su da gado. A lokacin jahiliya ‘'ya'ya maza ma ƙanana ba su da gado, manya ne suke cin gado. Da namiji babba sai ya cinye gadon kannansa kuma sai dai su haƙura. In kuma maza da mata ne, to maza sai su cinye gado, ita ko mace kuma ba ta da komai. Sai Ubangiji ta'ala ya kasafi cikin rabon gado kuma ya fara ambatar mata a ba su kafin ma ya ce a ba namiji. In kuka ga ayar yusikum Allahu fi auladikum lizzakari mithlu hazzil unsayayn fa in kunna nisa'an fawqa ithnatayn falahunna thulutha ma tarak wa in kanat wahidatan falaha an-nisf. Kaga nisa'an fawqa ithnatayn ai mata ne, wahidatan ita ma mace ce. Sai aka fara faɗin labansa kafin a fara faɗin laban ɗa namiji da aka tashi kasafi a cikin ayar rabon gado. To kaga wannan kwato mata wani haƙƙi ne wanda mutanen jahiliya da suka cinye mata shi. Sannan kuma na shida, tabbatarwa da mace wato ainihin haƙƙin da take da shi a wajen mahaifanta. Wannan kasa ɗan koya tsaya koya kare. Aka tabbatar mata haƙƙi da take da shi a wajen mahaifanta na su kula da ita tun lokacin ƙuruciyarta har ta girma. Uba ne ke da haƙƙin ci da sha da suturarta, har ma da karatunta da iliminta da komai da komai, har ya zuwa lokacin da za a yi mata aure. Duk wannan nauyin yana kan mahaifi, kuma wajibi ne ya yi haka. Kuma idan bai yi haka ba, Allah zai tambaye shi ranar tashin kiyama, tunda manzo Allah ranar tashin kiyama, tunda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kafa bil mar'i isman an yudayya man yaqut. Ya isi mutum girman laifi gobe kiyama a kama shi laifin ya tozarta haƙƙin wanda dole ya ciyar da shi. Saboda haka haƙƙi ne na uba ya kula da ‘'ya'yansa mata da maza gaba ɗaya ba tare da bambance abin da ke tsakaninsu ba. Sannan kuma abu na shida, aka tabbatar mata haƙƙi da take da shi lokacin da za ta yi aure na cewa tana da ‘'yancin ta zaɓi ɗa namiji da kanta. Uba ba zai mata auren tilas ko ya sa dole sai ta aure wani wanda bai mata ba. Ba dole a cikin harkar aure. Wata yarinya a lokacin manzo sallallahu alaihi wasallam ubanta ya taɓa aurar da ita aure na tilas, sai ta kai ƙara wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa ga mahaifinta ya aurar da ita ga wanda ba ta so. Yaya za a yi? Sai manzo Allah ce kina da zabi, ko ki zauna da shi ko ki nemi saki. Idan ba ki son shi dole a raba aure. Sai ta ce zan yi haƙuri in zauna da shi, amma na yi haka ne don ka ba da wannan fatawar maza su ji cewa ba su da ƴancin tursasa ƴaƴansu mata bisa ga auren wanda ba sa so. Ba su da wannan ƴancin cikin addinin musulunci. Suna da dama su ba ta shawara, don kila sun fita hangen nesa, sun fita sanin wanda zai mata amfani, amma ba za su tilasta ta ba ƙarfi da yaji, sai dai a ba ta shawara. Kuma za ku iya tuno hadisin Barira. Barira baiwa ce a ɗakin Ummu na Aisha. Aka ɗaura aure tsakaninta da wani namiji, daga baya kuma aka rabu. Lokacin da aka rabu sai Allah ya jarrabe shi da matuƙar santa. Titin da Barira ta bi sai ya bi ta titin. Titi idan ta bi sai ya bi ta titin, hankalin zai kwanta. In wani irin atamfar ta wuce sai ce la, ga irin atamfar Barira. Allah na jarrabar bawa da irin wannan wani lokaci. Suna rayuwa lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ce da sahabbai, ba kwa mamakin yadda Mughis, sunansa Mughis, yake son Barira, da irin yadda ita kuma Barira ta bijire ta zanto ba ta kaunaci.
Sahabbai suka ce gaskiya yana mamaki. Sai manzo Allah tashi da kansa ya je wurin Barira, bai ce a je a kira wata ba duk da kasancewar ta baiwa. Ya je wurin ta, ya yi sallama, ya ce na zo ne game da batun Mughith, ki daure ki aure ki mana. Sai ta ce kana bani shawara ne ko kana umarni na? Manzo Allah ta shawara nake baki ba umarni nake baki ba. Yace in shawara ce ba na son ki ba za a aure ki ba. Domin in umarni ne ai dole mutum ya bi umarnin manzo Allah. Wa ma atakum rasulu fakhuzuhu wa ma nahakum anhu, dole mutum ya bi. Saboda ka'idar fa hadal ladina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitna aw yusibahum azabun alim. Amma tunda shawara ce ta ce ba zan aure ki ba. Haka aka zauna. Manzo Allah bai tursasa ta ba duk da yana jin tausayin Mughith. Haka aka ci gaba da zama. To kaga wannan ko shakka babu haƙƙi ne da Allah madaukakin sarki bai wa ƴa mace, wato wanda yake ba ta da makamancinsa a cikin wani addinin daban wanda ba musulunci ba. Sannan abu na takwas, haƙƙoƙi da take da shi a wurin mijinta. Wato miji ne dole zai ciyar da ita, komin talaucinsa komin wadatarta. In ka ga mace ta ɗauke maka cefane ta ce ita za ta yi, to ihsani ta maka, ganin dama ne. In ta hakan kuma tana da lada, ta kyauta. Amma ko tana da dukiya wadda ta kai fan taɓa sama, kai kuma ko da sai ta yi faskare kafin ka samu abin da za a ci, to dole kai za ka kawo cefane, kai za ka kawo sabulun wanki da na wanka, dole ne kai za ka yi wannan a matsayinka na namiji. Tunda Allah ce li yunfiq du sa'atin min sa'ati wa man qadara alaihi rizquhu falyunfiq mimma ataahu Allah la yukallifu Allah nafsan illa ma ataha sayaj'alu Allah ba'da usrin yusra. Lalle wanda yake da yalwa in ya tashi ciyar da iyalinsa ya ciyar daga yalwar da yake da ita. Wanda ko aka takaita masa dukiyarsa ya zanto baya da wato kuɗi da yawa, ya ciyar daga ɗan abin da Allah ya bashi ko mun kankantarsa. Allah baya ɗorawa rai sai abin da za ta iya. Sannan kuma shi ne zai zaunar da ita a wurin da take zaune, ko mallakarsa ko na haya. Tunda Allah ce askinuhunna min haythu sakantum min wujudikum, ku zaunar da su a inda kuke zaune kuma daga cikin daidai yalwarku. Ma'ana idan za ka iya mata ɗaki biyu sai ka mata ɗaki biyu, ciki da falo kenan, daban ɗakinta daban da kicin ɗinta daban. Idan kuma ɗaki ɗaya ne kake da halin ne sai ka yi, idan naka ne sai ka yi, idan haya za ka biya sai ka yi, idan hayar aure wanda yake mai daraja kake da hali sai ka yi, idan aure matsakaita sai ka yi, idan aure na ƙasa ƙasa gwargwadon halin ka dai dole shine za ka yi. Ma'ana idan da kana da halin matarka ko matanka ko ce ka mata ɗakinta da falonta da ban ɗakinta daban, ba sai ta haɗa ban ɗaki da na ƴar uwarta ba. To kuskure ne ka haɗa su a ban ɗaki ɗaya ko su rinka sharing ɗin toilet ɗaya ko kuma su rinka sharing ɗin kitchen guda ɗaya, in kana da halin da za ka wancan. In baka da halin sai a zauna a haka. Amma in kana da hali ya kamata ka yalwata musu, tunda Allah ya ce min wujudikum, gurgudan samun ku abin da za ku yi kenan. Wala tudarruhunna, kar ku ci za ku kuntata musu dan rowa ko dan mako, bai halatta ba. To kaga wannan yanci ne da Allah madaukakin sarki bai wa ya mace. Sannan kuma ga sutura, dole ne shi zai masa sutura. Wa alal mawlud lahu rizquhunna wa kiswatuhunna bil ma'ruf. Ciyarwa, shayarwa, sutura, wurin kwana da sauransu, duk wannan haƙoƙi ne da addinin musulunci ya tabbatarwa ya mace a wurin mijinta. Baya ga wannan kuma kyakkyawar mu'amala da husnul ishra. Allah ce wa ashiruhunna bil ma'ruf, ku yi musu mu'ashara kyakkyawa, mu'amala kyakkyawa ta hanyar da ta dace a shari'ance. Abdullahi dan Abbas ko shi ko Abdullahi dan Umar, ɗaya daga cikin su ya dawo daga tafiya zai shiga gida, sai aka ga ya je yana ya wanke jikinsa, yana taje gemun sa, yana gyara gashin kansa, yana aka ce mutane za su yi tafiya suna ado, kai kuma lokacin da ka shiga gida kake kwalliya? Yace ina so in yi mata kwalliya irin da nake so ita ta mun kwalliya. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yakan yi wa matansa kwalliya. Akan tambaye Ummu na Aisha, manzon Allah idan ya shigo gida me yake fara yi? Tace daga sallama sai aswaki, ya goge bakinsa dan kar a ji warin wani abu a tattare da shi sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma ga irin abin da manzo Allah ya rinka yi, ya dawo da kansa ƙasa da wato waɗansu mazajen lokacin da suke mu'amala da mace, wato suka zanto su gwamnatoci ne kawai. Abin da yake kallo Allah ce ar-rijalu qawwamuna. Kaga lafazin qawwam akwai shadda akan wawun din, kaga akwai tsanani, saboda haka ba shiga ba fita. Amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya dan sassauto dai, idan baka sassauto ba bai da za ku sasanta da matarka, sai ka sassauto kasa kasa wani lokaci, ka rinka tunanin irin nata, ka kuma ba ta dariya, kuma ka sa ta raha da sauransu.
Mutane sun zo suna wasa a masallaci, suna jefa mashi, suna tafewa, suna koyon harbi. Sai manzo Allah ya ce Aisha, zaki leka ki gansu? Tace zan je leka an gani. Sai ce to zo mu je raka ki. Sai zo bakin ƙofa, sai tana daga bayansa, sai ta ɗauki haɓarsa sai ta ɗora akan kafaɗarsa. Mutum da manzo Allah ya ce ta tsawo har sai da ya ɗan tankwara haka dan ta ɗora haɓarta nan wurin haka. Tana ta kallo da aka jima ya kalle ta ya ce ya kin gaji? Ta ce ban gaji ba. Sai ta bismillah ci gaba. Aisha ta ce wallahi ba na sha'awar kallon, amma so nake in nuna wa sauran mata cewa ina da aji. Ko ba haka ba? Ba haka ba? Ma'ana ba wai nassin kalmar da ta faɗa ba kenan, amma fasarar da zaka iya bata kenan a zamanance dan ka isar da ma'ana din. In ba haka ba ta fasarar da zaka ba, dan ta take so nake in nuna wa sauran mata ina da matsayi a wurinsa sallallahu alaihi wasallam. To kaga dole daga cikin mu'ashara haƙƙi ne na mace mutum ya faɗa mata wannan. Kuma da yawa daga cikin maza ba sa irin wannan. Manzo Allah kuma ya tsira da ummu na Aisha. Aka yi tsere karo na farko ta tsere mishi, wani lokacin kuma aka yi tsere kuma shi ya tsere mata, ce ni ma na rama. Duk da cewa shine shugaban halitta, khatamun nabiyyin wa imamul mursalin. To amma yakan yi wannan. Kuma yakan zo ya sami ummu na Aisha ta ci abinci ko da kashi a hannunta tana cin kashin, sai ce kar ki karasa, kar ki karasa, ba ni sai ya sa bakinsa a daidai inda take gwaguya. Ba dan wani abu dan ya sa ta ji raha, ta ji daɗi. Haka dai ta ji kwanciyar hankali, ta ji walwala. Duk mace abin da take so ta ga tana da kima a wurin mijinta. To wannan kuma haƙƙi ne na ƴa mace ta samu hakan daga wurin mazanta. Abin da sa nake faɗin haka, waɗannan haƙƙoƙi da yawa mun jahilce su a cikin addinin musulunci. Kuma da yawa daga cikin mazaje sukan mu'amalanci mata mummunan mu'amala, ko iyaye su mu'amalanci ƴaƴansu mummunan mu'amala. Sai wannan ta sa abokanan adawar mu sai suke ɗaukan koyarwar addinin mu sai ta sa aka tauye ƴa mace. Sai ake ta fito da ƙungiyoyi na neman ƴancin ƴaƴa mata. Ya mace, ya mace an kuntata mata, ai ita daga gida sai kicin, daga kicin sai haihuwa, daga ciki sai haihuwa, sai reno, sai wane ne, sai su suka, sai me. To amma sun ki su nemo hadisi cikin Bukhari ko wane ne wanda ya ce dama ka'idar mace za ta yi sussuka, mace za ta je rijiya ta jawo ruwa, mace za ta yi kaza, mace za ta yi kaza. Inda sun samu wannan ayoyin ko hadisan sai su ce eh musulunci ne. Amma idan al'adar waɗansu mutane, al'adar wani ƙauye, wata karkara sun tursasa ya mace kuma dan kasancewa su musulmi, wannan ya nuna musulunci ne ba da lasisin a yi wannan tursasawar, a yi wannan cin mutuncin, a yi wannan wulakantarwar. Idan wani ɗa namiji ya ɗauka kawai ita mace zai zance mai daɗi ne lokacin da yake yaƙin neman zaɓe, lokacin da yake neman ta shigo gidansa, ko baya da mota zai aran mota, zai aran takalmi, zai aran agogo, zai fita kwaskwas ko baya. Idan ka ga wani kai ka ce wato ba akan kasa yake ba, musamman irin gayu ɗin nan masu zuwa zance. Ka san dama an ce wai gayu a ganku a titi kar a ga wurin kwanan ku. Duk wanda aka je wurin kwanan sa za a ga fallasa, ko ba haka wani ba? Wato sai ka samu cewa kadai mutum yana magana mai daɗi ne a wurin zance, amma lokacin da matar ta zo gida ba magana mai daɗi, ba mu'amala mai daɗi, wannan sai mace ta samu kanta cikin kunci, ta ji kamar tana cikin kurkuku. Za ta yi ado ba za ta ce ta yi ado ba, ba ta yi ado ba, ta yi ado shi duk bai sani ba, ta yi ƙunshi ba ta yi ƙunshi duk bai sani ba. Ita ko abin da take so daga lokacin da ta yi ado ya kalle ta ce kai kin yi kyau. Da sai faɗin haka ba, shi da faɗin haka sai yana zuwa zance. Idan ta yi ƙunshi ce kai irin wannan design din gaskiya yana da kyau, wannan gaskiya ya kamata idan ma wannan ya goge a sake irinsa. Sai ta ji ƙarfin hali, ta samu kwanciyar hankali da sauransu. Amma ta yi ado baka ce ta yi kyau ba, ta yi ƙunshi baka ce ta yi, ta shafa hodan, ta yi komai duk baka ce ta yi komai ba. Sai ta ce maka za na asibiti, ko da lafiyar ta kalau za ta ce zan je asibiti. Me take so ta fito ne kalle ta so biyu, shikenan burin ta ya biya. Wata ba wai in niyyar ta fice ta yi fasikanci ko rashin mutunci, amma a ɗabi'ar ƴa mace tana son idan ta burge a ce ta burge, kai kuma baka taɓa faɗa ba. Baya cewa kai ke yi kyau, rabon shi da faɗa haka sun zance. Baya cewa kai wallahi sai na ji ina ƙara son ki, duk da iya faɗin haka, wai yana ganin in yi haka za ta rena shi. Da can baka ji tsoron rainin ba sai yanzu. Amma a karan farko fa wani har aran kalmomi yake in zai rubuta wasiƙa, saboda shi baya da jarin kalmomi. Saboda haka ko shakka babu ya mace tana da haƙoƙi a wurin mijinta. Tabbatar mata da haƙoƙi na wurin mijinta ko shakka babu baiwa mace mutunci ne a musulunci da karamci. Sannan kuma abu na tara, tabbatar mata da haƙoƙi a wurin ƴaƴanta, tana da haƙƙi a wurin ƴaƴanta. Ka san haƙƙin iyaye cikin addinin musulunci, wato An ambace shi bayan haƙƙin Allah cikin Alkur'ani, ya maimaitu a wurare daban-daban. Ana ambatan haƙƙin Allah sai a kawo haƙƙin iyaye. Cikin suratul Baqara, wasiyar da Allah ya wa bani Isra'ila da alƙawarin da aka ɗauka da su, Allah ce: "Wa idza akhadna mithaqa bani Isra'ila la ta'buduna illa Allah", sai ce: "Wa bil walidayni ihsana." Kar ku bauta kowa sai Allah, sannan ku kyautata ma iyaye. Sannan kuma a cikin suratul Nisa: "Wa abudullaha wa la tushriku bihi shay'a wa bil walidayni ihsana." Sannan kuma a cikin suratul Isra: "Wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyah wa bil walidayni ihsana." Sannan kuma cikin suratul Luqman: "Anishkur li wa liwalidayka ilayya al-masir." Ma'ana ana faɗin haƙƙin Allah sai a kawo haƙƙin iyaye. Kaga suna da girman haƙƙi kenan. To idan an ce iyaye, kaga da uwa da uba kenan. To a cikin su kuma wa ya fi haƙƙi? Uwa ta fi haƙƙi, ta fi uba haƙƙi. Shi yasa wani sahabi ya tambaye manzon Allah, cikin dukkan mutanen duniya wane ne yake da haƙƙin da in yi masa ihsani sama da na kowa? Sai manzon Allah ce: "Mahaifiyarka." Yace: "Sannan wa?" Yace: "Mahaifiyarka." Sannan wa? Mahaifiyarka. Sannan aka na huɗu, sannan wa? Yace: "Sannan mahaifinka." Wato sai wannan nuna girman haƙƙin mahaifiya kenan. Wani ya je aikin hajji da mahaifiyarsa, ya ɗauke ta a gadon baya, ya yi tawafi da duk mutsutsun aikin hajji. Bayan an gama ya zo samu Abdullahi dan Umar, yake cewa ga irin ɗawainiya zan ɗauka ta mahaifiyata, na riga na biya ta haƙƙinta. Sai ce: "Walau bi zafratin wahida", daidai da numfashi ɗaya da ta yi lokacin da take naƙudar ka baka biya ta ba. Su kaga tabbatar wa mace wannan haƙƙin auren ƴaƴanta. In tana da ƴaƴa biyu, kowa akwai irin wannan haƙƙin a kansa. In tana da uku, in tana da huɗu, in tana da biyar, kaga ashe ƴar gata ce. Kar ku manta, ashe tun da take a duniya cikin gata take. Ma'ana lokacin da take kafin a yi mata aure, haƙƙin ta yana kan wa? Iyaye. Bayan an yi mata aure, yana ya dawo kan miji. In saki ya faru ko miji ya mutu, su sake koma iyaye, haƙƙin kuma sake koma kansu fa. Ba wai daga yin aure shikenan sun yi sallama da ita ba. Sannan kuma bayan kuma ta kai shekarun da gashi ta yi ƴaƴa, sannan ga haƙƙin haƙoƙinta a wurin miji, ga haƙoƙinta wurin ƴaƴanta. Ba miji kuma ƴaƴanta za su gaba da tallafa mata har ƙarshen rayuwarta. Ma'ana tun daga farkon mace har zuwa ƙarshen ta, wato tana da waɗanda Allah ya wajabta dole su kula da ita. Idan ba a yi wannan ba, kar a tuhumci musulunci ne cewa bai yi ba, a'a, gajiyawar musulmai ne suka ki, ko waɗansu ɗaiɗaiku daga cikin mu a sakamakon jahilci ko dukkan wani dalili daga cikin dalilan da ya sa mutane suka kewa mace wannan gatan. Kaga bai kamata ba mace ta ji wani kaskanci dan kasancewar ta musulma, ko a ganin cewa musulunci ya tursasa ta ko ya wulaƙanta ta. Abu na 10 wanda akan shi zan abin nan cikin haƙoƙin yan tota da aka yi daga barazanar gaje ta. Domin lokacin jahiliya idan mutum ya mutu ya bar dukiya kuma ya bar mata, to ana cin dukiyarsa a matsayin gado, kuma duk matansa ma a ɗauke su a matsayin gado. Wato yadda ake raba riguna da gonaki, haka ake raba mata a gado. Saboda su can wurin tun da lokacin jahiliya ne, wani na da huɗu, wani na da biyar, wani na da 10, wani na da, saboda haka sai a raba. Kuma dan rashin mutunci sai ɗa ya gaji matar mahaifinsa wadda ba ita ce mahaifiyarsa ba. Idan ya gaje ta, ko dai ya ci gaba da zama da ita haka, ko kuma ya aurar da ita ga wani ya karɓi sadakin, ko kuma ya ɗauke ta a matsayin baiwa. Kuma in ya mayar da ita baiwa, yana da dama ya sayar da ita duk lokacin da ya ga dama, ya kaɗa mata ƙararrawa ta ina mai saya a saya. Allah madaukakin sarki ya haramta wannan, ya ƴanto mace daga wannan kaskanci. Ya ayyuhal ladzina amanu la yahillu lakum an tarithu nisaa karha. Ya waɗanda suka yi imani, bai halatta ba gare ku ku ce za ku gaji mata na irin wannan tursasawa da ake da musgunawa. To waɗannan kaɗan kenan. Inda a ce kawai haƙƙin mata za mu yi magana, za mu samu kaso mai yawa. Akwai lokacin da aka sa bani wata lacca, haƙƙin mata cikin addinin musulunci. Daga safe zuwa daga ƙarfe 7 zuwa 9 nake da tabbacin zan je lacca. Na ɗauki alƙalami da biro kawai nake tunano ayoyi da na sani da hadisai, sai da na fitar da haƙƙi 33. A gurguje ne, ba wai tsaya ne ne bincike ko ne research ba, ayoyin da na sani a kaina da waɗansu hadisan da na taɓa sani, sai da na lissafa haƙƙi ɗaya ɗaya 33 da Allah bai wa ɗaya mace. Wannan a matsayin na ƙaramin ɗalibi, an samu malamin da ya fi ni, an samu manyan malamai za su iya fitar da haƙƙi sama da haka. In an samu ɗalibai masu ƙwazo ne tashi je zai research, ya yi amfani da programs na kwamfuta, zai fitar da haƙƙoƙi masu tarin yawa cikin Alƙur'ani da hadisi. To duk wannan domin tabbatarwa da ƴa mace wato ainihin cewa tana da gata cikin addinin musulunci. Gabar magana ta biyu, wato abubuwan da mace ta yi fice da su cikin addinin musulunci. Waɗannan ababai, akwai ababen da mace ta riga namiji, kaga tana da abin cewa kenan. Akwai ababen da take kafaɗa da kafaɗa da ɗa namiji a cikin su. Su ma takaitattu ne, dan na san lantar ba mai tsawo bace ba, na takaita su. Abu na farko dai, mace ce farkon wanda ya fara yin imani cikin addinin musulunci. Ita ce na Khadija. Kafin sai da Abubakar ya yi imani da manzon Allah, kafin Umar, kafin Aliyu, kafin Usman, ba wanda ya fara yin imani da manzon Allah sai wa? Khadija.
Ga hadisin nan cikin Sahih Bukhari na ji shine hadisi na biyar, hadisin Ummu na Aisha da take bayanin farkon wahayi da aka saka wa manzon Allah ya rugo gida na cewa zammiluni zammiluni. Nana Khadija ta ce yana cewa zammiluni zammiluni wa laqad khashitu ala nafsi, tace kalla wallahi la yukhzika Allahu abada. Ta ci gaba da bayyana masa irin ɗabi'unsa da halayensa da yake da sauransu. Saboda haka mace ce ta fara yin imani kafin da namiji. Sannan abu na biyu, mace ce ta fara yin shahada kafin da namiji. Farkon shahidi a cikin addinin musulunci ita Sumayya, ita ce Sumayya mahaifiyar Ammar ibn Yasir, wadda Abu Jahil ya kashe ta kawai dan ta shiga musulunci. Ita ce farkon shahidi a cikin addinin musulunci. So kaga mace tana da abin faɗa a nan wurin. Sannan waɗansu ababai da aka rinka yi na farko farko wanda za a ce ya mace ta yi to sai a samu ɗa namiji ya yi, ya mace ta yi to ɗa namiji ya yi. Farkon wanda suka fara hijira zuwa Habasha, hijira ta farko da ta biyu, ayarin akwai maza a cikin su akwai mata a ciki. Haka cikin waɗanda suka hijira zuwa Madina akwai maza a cikin su sannan kuma akwai mata a ciki. Abin da ɗa namiji yake takama shine je fagen yaƙi yayi jihadi. Nan wurin ma an samu mata sun je a yaƙin Uhudu, su suka rinka ɗebo ruwa suna baiwa masu yaƙi waɗanda aka ji rauni da su, su ɗauke su akan raƙuma su mayar da su a Madina. Haka suka riƙa yi a lokacin yaƙin Uhudu. An zo gazotul Khandaq, wato ainihin manzo Allah na bayan garin Madina shi da sahabbai, Yahudawa kuma suna nema su warware alƙawali. Wata mace da katuwar wukarta, irin wukan nan wadda nan muke cewa da barbariya ta sa, manzo Allah ganta ce ne kike ban nauka, tace na riƙe ne idan wani arne ya rabo ni in farka masa ciki. Manzo Allah sai ya murmushi ya fashe da dariya. Ma'ana an samu mata sun yi irin wannan. Sannan mace ta yi tarayya da ɗa namiji wajen fagen ilimi da riwaya. Irin yadda za a ce namiji ya yi fice a cikin ilimi, ya mace ma ta yi fice a cikin ilimi. In an tashi lissafa mutane bakwai da suka fi kowa haddace hadisin manzon Allah, cikin su akwai Ummu na Aisha. Wato idan an ce Abu Huraira, aka ce Jabir dan Abdullahi, Abdullahi bin Umar, dole kawo Ummu na Aisha. Ga Sa'ad bin Abi Waqqas, ga Abdullahi dan Umar, ga Abdullahi dan Abbas, ga waye ga waye, mutum bakwai da aka ce sab'un min as-sahbi fawqa al-alf qad nasharu qad naqalu min al-hadisi an al-mukhtar khayr mudar Abu Hurairata, Sa'ad, Jabir, Anas, Siddiqatun wa Ibn Abbas, kaza Ibn Umar. Kaga mutum bakwai ɗin nan Ummu na Aisha tana cikin su waɗanda suka fi kowa riwaya. Ga Ummu Salma an san ta riwaya, ga Asma binta Abi Bakar an san su da riwaya, sauransu. Sannan akwai matan da suka zama sanadiyar musuluntar mazan su, irin su abin nan mahaifiyar Anas dan Malik, wato Gumaisa bintu Milhan, wanda ake kiranta da suna Ummu Sulaim, ita ce sanadiyar musuluntar mijinta da sauransu. Ga wata mace da ta zama sanadiyar musuluntar garin su gaba ɗaya. Duk an samu wannan a cikin addinin musulunci, wanda ko shakka babu mata suna da abin faɗa a fage na addinin musulunci da yaɗa da'awa da karantarwa da wa'azantarwa. Ina jin sati 2 ne ko 3 da suka wuce na yi wata lacca Usman bin Affan, wato ilimin mata a cikin addinin musulunci da muhimmancinsa. Sai da mun lissafo sama da malamai 15, kuma a karni daban-daban, karnin sahabbai, tabi'ai, tabi'ai, tabi'i, da tun daga kan Ali bin Abi Talib cikin sahabbai har zuwa karnin Al-Hafiz Ibn Hajar Al-Asqalani. Ba a taɓa yin wani karni ba face sai an samu duk wani bijimin malami da ya shahara, to cikin malamansa kuma akwai mata da ta karantar da shi. Ali bin Abi Talib duk cikin malamansa akwai mata, Imam Malik ibn Anas cikin malamansa akwai mata, Imam Ahmad bin Hanbal cikin malamansa akwai mata, Hibatullah ibn Asakir wanda ake cewa ƙarshen harda kenan, da su Hafiz Zahabi duk cikin malamansa akwai mata. Akwai wanda ya koyi ilimi a wurin mace daidai har 99, ma'ana ya ji hadisi a wurin wannan. Imam Zahabi yake cewa ya ji takaici, akwai wata babbar malama a Misra, shi kuma yana Sham, yana jin labarin ta. Kasan Zahabi idan an ce maganar ilimin hadisi aka ce Al-Hafiz Al-Mizzi, Zahabi, Ibn Hajar Al-Asqalani, to shi kenan sai da Fatiha a tashi. Duk wanda zai rubutu a yanzu sai ya koma littattafan su. Su ne manya-manyan references da ake da su na ilimin hadisi a duniya. Amma Zahabi yake cewa yana daga Sham ya ji labarin wannan malamar a Misra, ya riƙa tara guzuri ya zai ya zo Misra kai tsaye ya ji hadisin su daga bakinta, ba wai na ji ga wane, wane ya ji ga wane, wane ya ji aurenta ba. So yake samu uluwu sanad, kai tsaye ya ji daga bakinta. Ya tara guzurinsa ya taho, yana shigowa Misra aka ce ayya, yau kwanan ta tara da mutuwa. Yace yana daga cikin hasarar da na yi a duniya wanda ba zan manta da ita ba. Shi da kansa yake rubuta haka. Imam Zahabi ya mutu shekara kusan 800 baya ko 700 da wani abu. To kaga waɗannan duk ababen lura ne da cewa wato mata ashe suna da gudunmuwarsu da suka bayar a farko. Wannan shine karan magana ta biyu, wato gabar magana ta biyu. Sai gabar magana ta uku da yake ita ce ta ƙarshe a cikin abin da zan faɗa mana. Ko shakka babu, wato idan mata suka fahimci haƙƙinsu da matsayinsu a cikin addinin musulunci ƙarƙashin ayoyin Alkur'ani da hadisan manzon Allah, kuma suka san irin gudunmawa da matan farko suka bayar wa addinin musulunci, to sai su kwatanta rayuwarsu ta yau su gani. A cikin abin da zan faɗa mana, ko shakka babu, wato idan Mata suka fahimci haƙƙinsu da matsayinsu a cikin addinin musulunci ƙarƙashin ayoyin Alkur'ani da hadisan manzon Allah, kuma suka san irin gudunmawa da matan farko suka bayar wa addinin musulunci, to sai su kwatanta rayuwarsu ta yau su gani.
Kuma ba ke son zama ke da wance, ba ke son kishiya, amma shari'a ta tsara a yi, sai ki haƙura, sai ki bi. In ke kaɗai ce ma dai, ƙarshe dai za ki mutu, kamar yadda inda kishiya ce kuma za ki mutu. Ko ku mutu ku bar mijin, ko shi ya mutu ya bar ku. Kun gama kishi shekara 5, shekara 10, kuna gaba da juna, kun sa 'ya'yanku gaba, wanda kuke kishi a kansa ya mutu. Sai yaya kuma kenan? Ke kin rasa, ita ta rasa kuma. To ya za ku yi kenan? To saboda haka sai ki haƙura, ki tuna wanda suka fi ki falla sun zauna ƙarƙashin igiyar miji, su ne matan annabi. Wani mata ne a gidan duniya suka fi matan annabi falala ko daraja? Ummuna Aisha, daraja dai kin san baki fita ba, yarinta baki fita ba. Annabi ya aure tun tana da shekara 7. Annabi ya bar duniya Aisha tana da shekaru 18, bata kai shekaru 20 ba ma, saboda tsabagen yarinta. An tambayi annabin wa ka fi so, ya ce Aisha. Aka ce wannan cikin mata kenan, cikin maza fa? Yace babanta Abubakar Siddiq. Tare da haka Aisha dole ta hakura. Bayan annabi ya aure ta kuma ya auro mata a bayanta, kuma dukkan su wanda sun girme ta kuma zawarawa, kuma ta hakura babu yadda za ta yi. Dan tsabar kishin Aisha har wanda ta mutu ma take magana akan ta, ita ce Ummuna Khadija. Idan annabi na maganar Khadija, sai Aisha ta ce bayan Allah ya canja ma da yarinya wajen ku tsohuwa, annabi ce rufe baki. Khadija ta taimake ni da dukiyar ta lokacin da mutane suka haramta mun dukiyar su. Khadija ta yi imani da ni lokacin da mutane suka karyata ni. Khadija ta yi kaza, ya kididdiga mata. Aisha ta ce daga nan ban sake ambatanta ba kuwa, sai na kame bakina. Haka ta zauna da sauran mata, tana ji tana gani, ta san annabin ya fi son ta fa, amma duk da haka tun da tare da sauran mata suke kuma dole ya adalci tsakaninsu. Allah ya shar'anta masa ma in ya ga dama ya iya fifita wata akan wata a zahiri, amma saboda annabi yana ɗaukan kamala cikin dukkan al'amuransa sai ya kasance ya tsara adalci tsakaninsu. Aisha ta hakura a haka, Ummu Salma haka, Juwairiya haka, Hafsa haka, dukkan matan annabi suka hakura da juna a haka. Har suka zo in ɗaya za ta mutu sai ta kira ɗan uwarta ta ce to kin ga mun zauna tare, mai yiwuwa wani abu ya faru a tsakanin mu irin abin da ke shiga tsakanin kishiyoyin juna, ina fatan ki yafe mun kar in mutu da hakkinki. To haka ake buƙatar mace mummuna, saliha, ta'iba, qanita, ta'iba, sa'iha. Haka ake bukatan ta ya kasance Allah ne gabanta, tunanin aljanna ne gabanta, ba tunanin kawai a zo a yi bala'i a gidan miji ba, ba a yi rigima ba. Ki so wa ƴar uwarki irin alherin da kike so wa kanki. Kina da mijin da ya ɗauke miki kewa, ita ma me yasa zaki so ta je ta aikata zina kan titi har ta lalace dan bata samu miji ba? Dan ta samu miji menene kuma? In kun zauna ke da mijin da ke da ita ba wanda zai dawo da shi. Wanda tafi kowace cikin ku ita ce wanda tafi kowa bin Allah. To dole sai an hakurkurtar da zuciya. Kuma mata sai sun gyara ɗabi'arsu wajen gudanar da maza. Kowa ya kare haƙƙin kowa, kowa ya san akwai haƙƙi a kansa. Mazaje su san suna da haƙƙi akan mata, wanda dole ne mata su yi musu. Mace ta yi maka da'a, wannan ya zama dole. Mace in tana magana da miji ta yi da ƙaramin sauti, kar ta yi da babban sauti, wannan ya zama dole. Mace ta zanto mai tsafta, ta tsaftace ɗakinta, ta tsaftace ɗakin miji, ta tsaftace jikinta. Ko ana talauci ana tsafta. Mutum ko rigarsa ɗaya idan mai tsafta ne za ka gane mai tsafta ne. Ko ka cika masa garin nan da tufafi kuma idan kazami ne kuma yana nan dai ya zama kazami kenan. Don haka ki zanto mai iya tsari, ki zanto mai iya tarairayan miji. Ke da miji sai da daɗin magana, sai addu'a ta alkhairi, zai fita a dawo lafiya, Allah ya taimake ka, Allah kare ka daga fitintunun zamani, Ubangiji ya arzuta ka da halal din da zaka ciyar da mu gaba ɗaya. Ya dawo daga kin san lokacin da zai dawo, kin san lokacin shigowarsa, kin yi ado, kin gyara jikinki, kin gyara ɗaki, kin shirya masa ruwan sha, abinci, kin tare shi tun daga bakin ƙofa, abin da ke hannunsa kin karɓa kin ajiye, malum malum ɗinsa kin cire masa kin rataye, sannu da zuwa bawan Allah, ka gaji, ka yi menene. Sai mutum ya rinka ji kamar wato wani ɗan ƙaramin sarki ne shi ma kawai a gidansa. Duk wahalar da ya sha a waje wallahi ya manta da ita, duk wahalar da ya sha ya manta da ita, saboda ya ga tausayi, ya ga rahama, ya ga jin kai, wanda dama wannan ake buƙata wajen aure. Waje ala bainakum mawaddatan wa rahma, ga soyayya ga jin kai.
Ga soyayya, ga tausayi. To wannan sai ya kasance shi ne abin da zai jawo hankalin mijinki zuwa gare ki, ko da kin mutu ba zai manta da ke ba. Yaso da dama an samu ɗaiɗaikun mata da suka yi kyakkyawan zama da mazajensu, maza ba sa manta da su ko bayan mutuwarsu. Za a cewa wance dai kan har yanzu ban samu canjin ta ba, wance kan har yanzu ban samu canjin ta ba. Irin wannan an same su, amma ɗaiɗaiku ne, ba su da yawa. To dole sai mata sun yi faɗa da zuciya. Yawanci mata wasu cewa ai mazan yanzu, ai duk wanda ta ce namiji ne ubanta ta mutu ba ta da uba, ai kaza kaza, ai sai kina ɓata rai, sai kina ɗaure fuska. Ya za ki ɗaure fuska bayan ga kunan da yawa? Me na ɗaure fuskan a ciki? A me za a ɗaure fuska? Ba ina faɗa mana da kalmar wulakanci, haka Allah ya tsara ya zanto matan suna da yawa. Me na ɗaure fuska a ciki? Duk abin da ya yawa a kasuwa kuma sai farashinsa ya ragu. To me na ɗaure fuska? Me na ɓacin rai? Ki ba Allah ki shiga aljanna, zaki tsaya ki dan yana zuga ki wai ki ɓata rai, ko a gidanku a zuga ki karki saki fuska, za a rena ki, za a ci mutuncin ki. Wannan sakin fuskan shine zai tabbatar miki da kima. Haka ko su maza su ji tausayin mata, su sani su ma suna riƙe da su ne dan amana, su sani amana ce Allah ya tsora musu. Idan matarka ba ta burge ka, ba ta baka sha'awa, ta titi tana burge ka, kalli ta titin, me take da shi wanda ya burge ka? Kila ta iya ɗaura dan kwali, sai ka je ka saura dan kwalin, ka zo ka ce kin ga irin dan ɗaurin dan kwalin da nake so ki mun. Gaskiya da gaskiya kenan ko? Me ne zaka tsaya kana wani ɓoye ɓoye? Kin ga na gana wani ɗaurin zane, ke ma da Allah idan zo ki ɗaura dan zanen nan ki haka. Kin ga wata irin tafiya da na gano a waje, ana nema a jefa ni cikin bala'i, da Allah ki mun daga wannan katangar zuwa wannan katangar. Sai me menene dan kai wannan? Annabi sallallahu alaihi wasallam tsere shi da Aisha fa tsere, ka san fa annabi shine shugaban halitta. Tafiya aka fita shi da sahabbai, shine shugaban tafiya. Da aka fita bayan gari sai cewa sahabbai ku yi gaba muna zuwa. Ya tsaya shi da Aisha a baya, ku yi gaba. Duk masu tsaye gumi da waye, kowa ya gaba can aka tafi. Annabi ya tattare kafar wando, Aisha ta ce me? Ya ce tsere zami. Tsere, ta ce tsere zami. Duk wannan dangan hankalin matarsa a jikinsa. In kai wai baka ta kwantar maka da hankali ba a matsayin halal, ita ta banza din da ta burge ka a titi, me za ka samu a ciki? Ka ɗauki cuta ba lada, ga hasaran kuɗi, ga zunubi tsibe yana can yana jiran ka. Ka faranta mata dai, ka faɗa mata ya kake so da ita. Annabi ce mu yi tsere, sai ce to mu fita a guje. Suka fita a guje, ta tserewa annabi fintinkau. To wani lokacin tana yarinya, an kawo ta tana shekara 7, shekara 9, shekara 11, ba dole ta tsere masa ba. To ta tserewa annabi a guje, annabi ya ƙyale ta. Sai bayan ɗan ko biyu ta kai shekaru 15, 16 ne, ta ɗan fara nauyi, jikinta ya fara nauyi. Sai kuma wata rana an sake fita, sai su annabi ta sahabbai ku yi gaba ma taho, suka yi gaba. Annabi ce to yau kuma mu sake zubawa. Aisha ta manta da wancan kara da aka zuba, sai annabi ya wuce ta. Da ya wuce ta sai ce hazihi bitilka, ya ce yanzu ɗaya da ɗaya kenan. Kin tuna rannan ni ma kin wuce ni, to ni ma na rama. To kaga ummuna Aisha kenan. Aisha za ta ɗauko ruwa ta sha, tana cikin sha sai annabi ya ce rage mun. Idan ta rage masa sai ya karɓa daidai inda ta sa baki, sai ya ɗora bakin sa ya cinye ragowar ruwan da ta sha dan jawo hankalin ta zuwa gare shi. Mutane sun zo suna wasa da mashi a cikin masallaci, suna koya a irin a jefa a tafi ana koyan harbi. Aisha ta ce ina son kallo. Annabi ce zo. Ya tsaya daidai bakin ƙofar gida ya haka, ta ɗauki haɓarta ta ɗora akan kafaɗarsa. Annabi ya haka. Aisha tana ta kallo. Annabi ce kin gaji? Ta ce a'a. Ya ce to ci gaba. Ta ci gaba. Aisha ta ce wallahi wannan kallon na ma gaji da shi, amma dan in nuna wa mata matsayi na auren annabi. Ta ce na tsaya ne yanga yadda nake so. Sai annabi ce kin gaji? Ta ce eh na gaji. Sannan ya ce to shi kira koma gida. Yanzu kai matar ka za ta yi maka wannan, ka zama kamar Fir'auna a titi, amma za ka shiga gida sai ka ɗore fuska, ka ɓata rai, ka haɗa gidan sama da ƙasa, kana muzurai wai ba dama. To me ba dama din a ciki? Me yana naka na ba dama a ciki? Duk wannan muzuran na kayan an jima za ta zo ka lallace ta. Wata rana mun yi wani wa'azi da Mallam Abubakar, kuna jin gidan rediyon Kaduna ko? Mallam Abubakar Kaduna. Eh, ya ce wai mutum ne a Jos muke wani wa'azi da shi, ya ce mutum ne matarsa za ta yi laifi, ya lakaɗa mata ɗan banzan duka, ba ta kashin tsiya. Wancan sai kuma da dare sai zana ke mamma bacci kike yi ne mamma, yana kuma bacci. To bayan ta mun dukan tsiya aka zo rugun mu. Me na barazana din a ciki? Ka kwantar da hankalinka, me na barazana a ciki?
Ita ce likitar kafa da take ma maganin da ba wanda ya sai maka shi a duniya. Lokacin da ka kamu kana cikin halin kakanika yi, inda za ka kai ka asibiti ba yadda za su yi da kai, a ɗauke ka kai ka fari duk a banza, sai an zo ita ɗin da kare da kuma ita ce likitar ka a gida. To kaga dan ne ba za ka ga kimata ba, za ka ga darajar ta ba. Kowa sai ya ga darajar kowa dan a zauna lafiya. Amma idan kace za ka ɓata rai ka sha kunu, ba za a saki fuska ba, me ba za ka saki fuska ba? Ba sakin fuska ba, kaya ma sai ka cire in an jima. Me kuma ba za ka saki fuska ba yanzu? Allah ne ya riga ya tsara rayuwar a haka. To sai ka ga kimar ta, ita ma ta ga kimar ka, ka kare dukkan haƙƙin ka a kanta, ita ma ta kare haƙƙin ka. Kowa ya kare mutuncin kowa. Kai dai abin da za ka yi fata kar a tashe ka a kiyama ka cuce ta, ke ma abin da za ki yi fata kar a tashe ki a kiyama kin cuce shi. Kowa yana tanafusi, kuna rigegeniya, kana rigata biyan haƙƙi da yake kanka nata, ita ma tana ƙoƙarin ta faranta maka. Wa fi zalika falyatanafasul mutanafisun. A wajen wannan ne ake buƙatar masu gasa su yi gasa wajen neman aljanna, wajen neman yardan Allah. Abin da muka faɗa na daidai, Ubangiji ta Allah ya ba mu lada. Wanda muka yi kuskure kuma ko tuntuban harshe, Ubangiji ta Allah shi ya fi mana. Auren da aka yi, Allah shi ba da zaman lafiya. Waɗanda suke da buƙatar za su yi aure ba su da hali, Allah shi ba su halin yi. Masu shi kuma, Ubangiji ta Allah ya ba su ikon tarawa. Ubangiji ta Allah, kamar yadda ya tara mu a wannan waje mai albarka, Allah ya tara mu a gidan rahamarsa. Duk waɗanda suke cikin rashin jin daɗi a sakamakon zaman auratayya, Allah ba su haƙuri da juna, Allah ya sasanta tsakaninsu, Allah ya haɗa zukatansu, Allah kaɗai hau tsakanin dukkan waɗanda suka zaɓi rayuwar aure a matsayin rayuwa. Dukkan mata da suke cikin wahalhalu sakamakon rayuwar aure, Allah Ubangiji ya buɗa musu. Haka mazaje da suke cikin wahalhalu suna cikin rayuwar aure, Allah ta'ala ya buɗa musu. Kuma dukkan ma'aurata, Allah ya ba su zurriya ta gari, Allah ba su haƙurin zama da juna, Allah tara mu gidan rahamarsa gaba ɗaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullah. To bismillah, bismillah.
Assalamu alaikum. Ina fata wanda ya rubuta takardu kamar guda huɗu, wanda ya rubuta ya zo, don ya rubuta wanda yake ban gane su ba, ya zo kusa kusa sai ga mani a tace ma sai a sake wuri. To sauran takardu da aka rubuta, tambaya ta farko cewa wai ya halitta mai farilla ya bi nafila?
Akan kallo. Ya halatta mai farilla bi mai nafila, duk da cewa mas'ala ce da an yi saɓani akan ta a tsakanin malamai. Waɗansu malaman suna ganin mai farilla ba zai mai nafila ba, waɗansu kuma suna ganin zai bi shi. Dalilai da na shari'a sun nuna halaccin yin haka. Akwai hadisi cikin Bukhari wanda Mu'azu bin Jabal ya kasance yana yin sallah tare da Annabi, sannan ya je masallacin unguwarsu kuma ya musu limanci na wannan sallar, wanda shi kun ga nafila yake, su ko farilla suke. Kuma Annabi ya san haka ba tare da ya hana su ba, sallallahu alaihi wasallam. Da waɗansu dalilai da dama da malamai ke kafa hujja da su. Haka daga cikin malaman Malikiya wanda ya goyi bayan wannan ra'ayi akwai Alqadi Abubakar ibn al-Arabi al-Maliki cikin littafin sa Ahkamul Qur'an, cikin tafsirin suratu Ali Imran.
Sabbi ya ce wai to kuma ana iya bin masabuki shi ma sallah?
Wannan ita ma matsala ce da malamai suka yi saɓani a kai. Mazhabin Imam Malik ibn Anas da mazhabin Abu Hanifa suna ganin masbuki ba za a bi shi sallah ba, amma a mazhabin Imam Shafi'i da na Ahmad bin Hanbal suna ganin masbuki za a iya bin su sallah. Idan an ce masbuki kuma shine mutumin da wato ya zo ya samu wani abu na sallah, bai samu sallah gaba ɗaya ba, yayin da ya tashi yana cika abin da yake kansa ɗin nan, to shine wai zaka iya koyi da shi idan ka shigo masallaci ko ba za ka yi ba. Shi ma dai wannan al'aslu shine zaka iya bin su sallah, ba wani dalili da ya zo daga Annabi wanda ya haramta bin su sallah. Kuma ko da a malikiyance da suke da aka ce shi masbuki ai duk ko a malikiya an yadda yayin da masbuki ya tashi yana biyan abin da ke kansa na sallah, suka ce fa huwa kal musalli wahdahu. Ko da ahlari aka ce fa huwa kal musalli wahdahu, daidai ke da mai sallah shi kadai. Idan ba ta kama shi kaga sai yayi, idan kabli ta kama shi sai yayi, tunda yanzu ba tare da liman yake ba. Wanda ke sallah shi kadai ko kaga zaka iya bin sa. Wannan shine abin da yake jarin alal qiyas, abin da yake gudana kan qiyasi wa nazar al fiqhi. Wallahu a'lam.
Sai tambaya ta uku ya ce wai shi maganar hijabi na mace, riya suka wannan dole ne ko kuwa ba dole ba ne ba?
Abin da ya shafi rufe fuska, malamai sun yi saɓani kan wajibci ko rashin wajibci. Musamman dai marubuta na wannan zamanin cikin manyan malaman duniya da Allah ya arzuta mu da su, su duk malaman ƙasar Saudiya gaba ɗaya, irin su mufti din Saudiya a Sheikh Abdulaziz bin Abdullah bin Baz, suna ganin rufe fuska wajibi ne, wanda Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani na ganin rufe fuska ba wajibi ba ne ba. To ba wai girman kowa ko abin da ɗinsu za mu kalla ba, dalilin da ake kafa hujja da shi. A gaskiya dalilai na shari'a sun nuna rufe fuska ba wajibi ba ne ba. Idan an rufe dai mustahabi ne, amma ba dole ba ne rufewa. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sha ganin mata fuskan su a rufe ba tare da ya ce ku rufe, a buɗe kai ba tare da ya ce ku rufe ba. Kuma gashi ku kalli suratul Nur, Allah ce: qul lil mu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfazu furujahum. Fadawa mummunai maza su rufe idanunsu. Me ake nufi da rufe ido? Ma'ana su daina kallon mata. Inda a ce fuskar a rufe take, sai an ce ka rufe idonka? Ashe tana buɗe ne, shi yasa kai aka buƙaci kai me. Wannan shi ne abin da ya tabbata lokacin da Annabi ya je hajjin bankwana, wata mace ta zo tana masa tambaya, sai Fadl ibn Abbas yana bayan Annabi, da matar ta taho fuskar ta buɗe tana wa Annabi tambaya, sai Fadl ibn Abbas ya leko yana kallon ta haka, sai Annabi haka ya ture fuskarsa, sai sake leko wata nan gefe yana kallon ta, sai Annabi ya sake ture ta haka, yana sore ya haka matashi. To saboda kaga da a ce rufe fuska wajibi ne, sai Annabi ce rufe fuskar ki, amma bai ce rufe fuskar ki ba, sai ya rinka ture shi mai kallon ta din ya hana shi kallon ta. Saboda haka rufe fuska duk ba wajibi ba ne, amma idan an rufe to wannan kuma ba laifi ba ne ba.
Ina ganin a tambayar naku kan taba maza ba, suna gan cewa koyaushe maganganun mu yana taba maza ba ne, ba haka ba ne. Kasancewa mai sallan nafila, mai sallah zai iya bi shi, hadisi mai tabbata, ba na aiki ma'azma kawai ba. Kuma ya tabbata cewa manzala zai tafi cikin yaki, zai yaki, yana cikin tafiyan yaki, kamar ranar gazwat na abin nan Hudaybiya, ya yi raka biyu da jama'a na ɗaya, suka yi raka biyu tare da shi. Kowa ya san musafir kuma sallarsa raka nawa ne? Raka biyu ne. Shi da ya runduna ɗaya wanda ya raba su sai raka biyu, suka yi salamu alaikum sun tafi. Shi ya tashi a tsaye kuma shi kaga shi ba musafir mai tafiya ne, raka biyu shi ne nasa na farilla. Shi jama'a suka sake dawo suka bi shi ya raka biyu, nasa na raka biyun ƙarshen nafila ne, masu bin sa farilla ne. Ya fata ka gane, shi kansa aikace nafila ma sallan jama'a ba na aiki mu'azzama kawai ba. Hadisi ne karara cewa manzo Allah yana sallar nasa aka bi shi da farilla. To wani irin manzan kuma mutum zai faɗa? Haka zalika shi mazhaban Malikiya, a cikin Malikiya suna nuna cewa mutum ne ya zo ina cikin sahu, sha wuce masa raka uku, sha Imam alwalan sai kaiya, shi na gyawa shi ya gyawo mutum da ya zo ƙarshen sahu ya zo raka ya wuce masa raka uku, in ya ci gaba zai bayar sallah ko ba zai bayar ba? Wanda limam alwalan sai kai ya gyawo shi ya zo, shi kuma bai taba samu raka ko ɗaya ba, zai liman ko zai yi ba? Sunan sa mai to shi kenan, magana ta kare. Wai zance dai a ce wai to shi ma masbuki ne, shi ma kun jira shi kafin ya salama alaikum. Duk waɗannan fahimta ce ba a gane. Allah ya samu dace.
Tambaya ta gaba, wai menene hakikanin fata kamar ta mutu, aiki da fata mutu ma'ana ko an je ne, me magana a kanta?
Me kike muka ce ne? Me kike?
Fata wadda aka bushe.
Na yarda, amma Eh, jaizi ne, amma ka me shi ka ce me hukuncin sa? Kai, duk fatan da aka jema shi a mai kasance dabban da ake yankansa.
Dabbar da ya halatta ce.
Dabban da aka yanka shi halatta ce, amma don an jema fatan jaki ba yi komai ba, ba wanda zai iya yi. Amma abin da ake nufi shine fatar dabba wanda ake in an yanka shi za a ci. Wannan shine rajin kaulin malamai, saboda manzo Allah ya ce yake cewa ayyuma ihabi za dubi ga fakari tahura. Duk fatan da aka jema shi ya riga ya fito daga cikin najasa kuma zuwa cikin tahiri. To wata hadisin da ya kayyada wannan umuman, saboda ayyuma a cikin lugar Arabiya ayyi yakan zo ne siga umuma, kuma ga ihabi na kira ce a hada kan ayyi duk baki da ya fata ko da fata mutum ne aslan dan an bai wannan hadisi.
To amma da ya zo ya ce jeman fata shine abin nan zaka'insa, zaka ke cewa mana shi a'a ba sarki ba shine zaka'insa kuma yanka shi. To saboda haka duk fatan da aka jema shi tanka an yanka ne. To kaga yanka kuma na yi ne dabbar da ake ci, domin an yanka biri su daga bakara zuwa arewa rana za a ci ne? Ba za a ci ba. To saboda haka abin da yake ake ci ake yankawa shine jemawa, shine za a iya amfani da shi. Kuma ba dama mutum da sai da fatan mushi da ba jema shi ba haram ne, shi an jema shi zai sayar da shi kuma zai iya sallar da shi. Shine raji magana wanda mutum ke so kuma koma kafi na Ibn Abubar. A ci akwai saɓani uku, wanda akwai ra'ayi Imam Maliki, akwai ra'ayi ban mazhab, akwai ra'ayi kuma daidaikon malamai. Ra'ayin karanci na maganar Imam Maliki daban, kuma da ra'ayin mazhaba cewa zaka iya saka shi kai sallah, kuma zaka iya ba kurbara a yi sallah da shi ba komai. Saboda haka wanda yake sa bal wanda aka so da shi Turai aka jima shi, shi sallah da shi ba komai.
To sai tambaya ta magana zuwa sujada, ko da gwiwa ake zuwa ko da hannu?
Duk abin da ka yi daidai ne, shi ne raji. In ka yi da hannu daidai, ka yi da kafa daidai ne. Saboda ko da magana ce yake bukatan sauran ɓangare, akwai malamai da suke rinjaye akan gwiwa, akwai wanda suke rinjaye akan hannu. Amma raji sakaccen akwai malamai duk abin da ka yi daidai ne, shi ne abin da yake fi. Ka yi da gwiwan, ka yi da wanda an ka yi su jarabe da Allah yake so.
To sai tambaya akan magana shi ma na hukuncin julus istiraha, zama da ake yi a kowace raka.
Jalsatu istiraha.
Jalsatu istiraha.
Ba julus istiraha.
Jalsatul istiraha ya tabbata cikin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma hukuncin su cikin sallah ba wajibi ba ne ba, hukuncin sa mustahabbi, wanda yi yana da lada, wanda bai ba kuma sallar sa ta yi. Kuma ba wai annabi ya yi shi ba ne bayan ya tsufa. Akwai malaman da suke tawilin waɗannan hadisai su ce annabi ya yi wannan bayan ya manyanta. Duk cikin ruwayan hadisin ba abin da ya nuna haka. Fassara ce ko ƙarin bayani daga bakin waɗansu cewa annabi ya yi ne bayan ya manyanta, ba haka ba ne ba.
Ƙarin bayani abin da ma Jafar fada, akwai wanda suke so su yi ƙoƙarin su dafa wannan hadisi saboda son zuciya. Mu ba mu tirsa samu mutum yi sunna wannan sunna ba, mustahabi ne. To amma ka kuma Buhari ya bawa wannan hadisi. Malik ibn Huwairith shi ya ruwaito hadisi wajen manzo Allah ce sallu kama ra'aytumuni usalli. Shab ne mai zakka, ina daga cikin wasu da suka zo ƙarshen rayuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi ne ya ruwaito wannan hadisi. Da ya zo a cikin shafin sahaban da ya tare ya je ziyarar manzala da su da kuma sauran tabi'ai, shi ya zo ya ce na zo ne in koya maku sallah yadda na ga manzala yana yi, ba kan lokaci ba ne, kuma ba wai ina nufi sallah ba ne, zan nuna maku sallah yadda manzala yake yi. Shi da ya gyara sa istira kafin itashi. Shi tabi'an da suka gan shi da sauran sahabai shi suka ga ka ga sallansa ya yi daidai da Amr bin Salama shekana haza, shi ne liman masallaci su, shi ma sahabi ne. To kaga wannan sahabai guda biyu, musamman Malik bin Huwairith, shekarunsa sha matasa, kuma wanda suke cikin masallaci yawanci tabi'ai ne, su kuma girma kai su suke wannan gyara su jira sun kai shekara 60 ne ko shekara 40, su matasa ne. To saboda haka mutum yake ɗauka wannan maganar faɗa wannan maganar sun zuciyarsa, musamman mutum da ya kanta tafsir alam wannan Bassam ya yi mili a kan cewa ja ta tsira ba sai ne ta bashin manzana ne wani ijtihadin sa ne. Kuma can Buhari shekaru da ya wuce zagin Buhari ba wa baya cikin Buhari. Saboda haka magana ba sa mun ce ba ifa ba a dogara shi. Ana son dace.
Tana tambaya wai mace wadda aka saki idan tana cikin idda tana iya zuwa wurin wa'azi kuma tana iya zuwa masallaci?
Bismillah. A ta gona ma za ta tafi, ba wai masallaci, gona can ƙarshen duniya ta tafi gona ta nemo abin da za ta ci. Mata je wa'azi baya zai ta tare mai ba na gida. Wa'azi ba abin da ya hana ta yin wa'azi, kuma zuwa masallaci ba wanda ya hana ta.
Shi zuwan bikin banza da yawo banza da ba yarda ba, ko a ce wajen independence, wajen wasan banza da ake yi na turawa, ba za a ba. Amma gona da bata da abin nan yanzu damuna Allah ya kawo canje, tana da abinci, ta je ta ɗauko shi ta zo ta ciyar da abinci da 'ya'yanta, ba wani hana ta. Allah ya samu dace.
Suna tambaya wai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam wani wankan janaba iri nawa yayi annabi sallallahu alaihi wasallam?
Nau'in wankan farilla ne ko kuma wankan siffar wankan janaba ne kuke magana?
Siffar wankan janaba, siffar wankan janaba.
Siffar wankan janaba abin da muka sani dai nau'i guda biyu ne, amma suka yi kamar juna. Shi ne wata nan gashi yana da yawa, ya alwalan shi fara wanki nan ya nini kafin wanki nan. Wata nan kuma shi kawai sa hannunsa ijika kansa su ba mai zuba ruwa kai. Amma duk waɗannan bai taɓa fasa yin alwala ba kafin yi wannan shi wani siffan da ya zo. Amma cewa siffan ce a wanki nan uku, a sake wanke wannan uku kamar kirista da shi wajen kai ne ke raba shi wanke su, wannan shi ne tabbata. Amma mutum kana jin sanyi, don in ka zuba ruwan zai zama tashi hankali, ka fara wanki wannan yamini kafin nan. Wannan da hadisin cewa yujibu tayammu wannan ba komai, amma ka kamar da shi cika jini. Allah ya samu dace.
Ƙarin bayani shine ko da mutum bai alwala ba kuma wanka yayi, dan akwai hadisi cikin Sahih Muslim da yake nuna ingancin wankan janaba din ko da mutum bai alwala cikin sa ba. Sai dai ita alwala din a cikin wanka dama hukuncin ta ba wajibi ba ne ba. Sai dai dan mutum yayi ta tayi. Ya to ya samu ƙarin lada kenan saboda koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma idan mutum bai yi ta ba kuma wankan yayi, matuƙar ya game jiki da ruwa kuma yayi niyya, wannan shine abin da ake buƙata wajen wanka din. Kuma ko da bai yi alwala ba, kasancewar ya yi wankan janaba din, idan ya fito kuma zai iya yin sallah da shi, matuƙar bai yi wani abu cikin abubuwan da ke warware masa alwala ba. Saboda idan alwala ta same ka kuma wani abu da ke wajabta wanka ya zo ya same ka, to lokacin da kai wankan janaba ka wanke har alwala din gaba ɗaya kenan. Saboda haka ko da baka yi alwala cikin wankan janaba ba, za ka iya yin sallah da wannan wankan naka kuma.
Sai suna tambaya menene hukuncin namijin da baya adalci tsakanin matan shi, kuma da menene tsakanin gwagwalo da mai armi?
A karin bayani lalla na gan yadda malamin ya yi bayana nan, wai su a cikin ku suna karanta fatawa na Ibn Baz, inda malam Jafar ya fara haka ne, amma ra'ayin Ibn Baz shi ke gan cewa in za ka yi wankan jama dole shi kai alwala, shi fatawarsa ne. Har abadan kuna ga muna yin magana ba wai kan ra'ayin ba ne, sabanin malamai, amma aka ga raji ne ake fara kar ga wani gani wannan kuma ta rigima cewa da malam Jafar fara haka ga yin Ibn Baz ya ce ai kafin Ibn Baz ya ji ai fatawa duniya nan ina nan malami ne babba. To amma raji magana ko wanda suke gan cewa wankan gundarin wankan shi kansa ma tafiya da alwala yake, amma shi Ibn Baz ke ce min babu aula mutum shi yau alwala. Na fata gani saboda karce karce kan mutum zai kanta kuma ya gan cewa shi ne kake ci ka ce kuma me yau.
Da bambancin mai armi da mara armi, da bambancin gauro da mai armi, gauro.
Bambancin su, bambancin sa a bayyane yake. Duk wanda ya aure ya cika rage addininsa, wanda kuma bai aure bai na nan a gefe. Amma hadisan da suka zo na kiriya cewa goro su faɗansa a cikin wuta yake, wannan duk kiryan banza ne, ba shi da asali. Lalla mai goro wanda yake kiyam laili yake azumin sa da cikin da Alhamis ba kamar mutum ba ne, mutum ne mai tsoron Allah, ba yadda za a ce da shi.
Sai wanda baya adalci.
Shi wanda baya adalci a tsakanin matansa dama tashin kiyama su za a kalle su, za a raba shi ne jikinsa guda biyu. Ita soyayya ba mallake maka soyayya ba kai ta ba. Samun farin ciki ko hushi ko soyayya baka da dakila a cikin Allah shi ke ba mutum. Matan ka guda biyu a kowanne zaka so ta ba yinda zaka yi, amma ka nuna duniya cewa ita ce a gaba ba kai ba. Ka adalci ba za ka yi ba, amma ka fito ka ajiya zo nan ko ina za ta fi daidai wancan ajiya wancan kuma ta zama mu'allaka ba daidai ba ne. To saboda haka ana suka yi adalci a wajen raba kwanaki ne, a wajen sai masu kaya ne, a wajen maganganun da zaka yi masu ne. Amma soyayya na maili na wanda ranka ya fi so ko ƴaƴanka kana da wannan, Amma ka fito duniya ka nuna mutane wala ba ya ba sha lance ka. Wannan shine daidai. Ba yadda za a yi da shi mutum son zuciya irin na wutan nan. Ajiya ta malake shi. Shi duk komai abin da ake shan shawarci hajiya. Waɗannan kamar su ba mata aure ba ne. Wannan maguzanci ne. Bai kamata ba. Ranar tashin ciyama za a raba ka biyu an za ba za ma. Saboda in Allah ya ce in baka da iko ka in baka da iko ka adalci ka yi ɗaya. Fanki huma tabala min nisa'i. Shi ce masna wa thulatha wa ruba. Fa in khiftum eh, kuna jin adalci ba za ka iya ba, to kuma ɗaya ka riƙe ɗayan la sharika laha ya fi maka.
Allah ta
Na'am.
Karin bayani a nan gurin shine kar wani ya haɗa wannan da hadisin da muka karanto ɗazu na cewa an tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam cewa ka fi so ya ce Aisha. Wani zai ce to kila nan gurin kamar zai ɗan rikitas. Gaskiyar al'amari babu rikitaswa. Soyayyar zuciya babu yanda za a yi ka iya daidaita tsakanin matanka. Ka je yadda kake son Kande haka kake son Rabia, wannan ba zai yiwu ba. Ubangiji ta'ala ya nasanta wanda ya ce walan tastati'u an ta'dilu bainan nisa'i walau harastu. Ko da kun so ku daidaita tsakanin mata ba za ku iya ba. Ba yanda za a yi ku iya in dai son zuci ne. Wannan soyayya cikin zuciya wannan ba za ka iya ba. Amma a aikace dole ne kai musu adalci. Adalci wajen ciyarwa, abinda zaka ba waccan ka ba waccan. Adalci wajen tufafi, irin darajar zan da zaka sawa waccan irin zaka sawa waccan. Adalci wajen kwana, adalci wajen duk abin da yake na zahiri shine zaka yi. Amma adalci na zuci ba za ka iya ba, ka ce sai ka daidaita su. Da haka Annabi sallallahu alaihi wasallam duk da cewa ya fi son Aisha a zuciyarsa, amma bai taɓa fifita ta ba kuma a kansu. Shi yasa ko da lokacin da yake cikin cutar ajali haka ake yawo da shi, yau a kai shi kan ɗakin, gobe a kai shi kan ɗakin, har sai da jikinsa ya yi nauyi, sai ya tara matansa ya ce ku yi izini, ku yi afuwa, ku yi rangwame mana in zauna a ɗaki ɗaya, shine ɗakin Aisha. Suka ce mun yafe. Sai da ya nemi izinin su kafin ya haka. Kaga ko in ya ga dama ai zai iya tarsasa su, kuma Allah na iya goyon bayan su ta fuskar wahayi. Amma dan Annabi ya koya mana adalci sai da ya nemi alfarma suka ce sun yafe, sannan aka yi jiya sa ɗakin Aisha har Allah ya karɓi rayuwarsa. Karshe kuma aka binne shi a wurin. Da haka dai kun ji bambanci tsakanin wancan hadisi da kuma abin da muka faɗa yanzu.
Yawan sauran tarihin gafa.
Wai yana son ya taliki game da wannan matsalar isbali.
Dare gobe da safe Malam Abdallah zai fara insha Allah, shi malayi kuma shi a yi taliki duk tambayoyi abin da kai ya gamsu, amma insha Allah gobe kana son taliki sha sake da na dare yayi don a yi karatu ana marmari mai yanzu ai ba za a ji ba. Insha Allah ya sa dace. Talikin za a yi sosai, abin da ka fara daidai Allah ya sa mu dace. Addu'ar da ake yi ba kowa ya tashi ana addu'a amin amin, kowa yi addu'ar majlis subhanaka allahumma kafarat majlis koyi, amma sai a ce wai ana daga mu wani na yi ba tabbatar da shi ba, shi a yana shi abin da ya tabbata subhanaka allahumma wa bihamdika atubu ilayk koyi nasa.
Kafaratu majlis. Ma'ana kafaratul majlis, annabi ce duk inda ka zauna kai to Ubangiji ta'ala zai kankare maka zunubanka. Shine subhanaka allahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhanaka allahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilaik. Maza da mata duk inda ka zauna, wurin karatu ne, kasuwa ne, ofis ne, in ka tashi wannan zaka yi. Allah ya shafa mana kurakuran. Assalamu.